Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 27. Tuƙi yake amma zuciyar sai faman tuƙi take masa, yana kiyasta idan ya samu sa'an Bintu irin dukan da zai mata wata rana. Haka yasa ya kira mace tana kallon kiran shi amma ta ki ɗaukan waya. Dan ya gane har yanzu fushi take da shi kenan. Da yamma bayan sun gama ball ya kira, sai Bintu da ke falon ta ɗauki wayan, ta san shi ne amma sai cewa ta mai wayan bata kusa. Ta kashe wayan kit. Haushi da takaicin yarinyar suka rufe shi a lokaci guda, ya ce a fili, "I will deal with this girl. Banda da za ta sha mamaki na don na ga akwai reni a kanta." An ce kowane mahaluki da nasa irin baiwa, sai dai wanda ya rena nasa kawai, amma kowa da irin wanda Allah ya masa. Haka ne ga Sadauki, dai yanzu yana cikin matasan da ƙasa ke alfahari da su a fagen ƙwallon ƙafa. Don idan yana a cikin ƙwallo, Allah na bashi sa'an jefa ƙwallo ga raga. Ya ci duk tsananin wasa, idan ya kama sai ya kai gola. Suna gama wasa washe gari ya kamo hanyar Sokoto, bai iso garin ba sai zuwa yamma sosai ya iso gida. A lokacin muna gyaran falon mace, duk da ba aiki na ba ne ba, amma ina tsaye ina taya Antin Maryam mopping ɗin ƙasa. Sallama shi sa gaba ɗaya suka juyo kan shi suna mashi sanda zuwa, amma banda ni da na zage ina aiki na hankali a kwance. Sadauki ya samu kujera ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Na suke tambayar shi hanya, ya wasan su kuma na can ɗin. Na so na share shi dan ina cike da takaicin makuran da ya min jiya kafin ya tafi tafiyan da ya. Sai na tunanin bari dai na gaida shi ko dan mahaifiyarsu da ke zaune bata rage da komai ba na rayuwa ba. Dan yan magana sun ce kun lahira ko lahira wani na cin albarkacin wani. Na ɗago ga gurin da yake zaune ya wani lumshe idanuwan shi, nace, "Sannu da dawowa." Tunka a mafarki ya tsinkayi zazzakan murya ta ina gaida shi. Da sauri wani buɗe idanuwan shi yana kallo na. Na zaci ba zai karɓa ba, sai na ji ya ce, "Yawwa." Ban ƙara bin ta kanshi ba, na ci gaba da abin da nake a lokacin. Ganda nai bai bar cikin falon bai sa na aje mofan ina cewa, "Anti Maryam, ki ƙarasa sauran, zan shiga ciki." Ɗakin mu na nufa, duk da magariba ne, amma sai na faɗa kan gado ina tunanin ashe kuwa zan iya taimakawa Maji kuwa. Shigowa Anti Maryam ɗin ɗaki yasa ni dakatar da shawarar da nake a lokacin. Tace, "Lallai ma Bintu, wato guduwa kika kiki ƙara samun aikin ko? To tashi ya ce in ce ki haɗo mai abin sha ya sha kafin ya tafi sallah." Tace, "Anti, ke me zana ki haɗa mashi? Ni fa ban iya masifan shi ba wallahi. Mutum ko shi a murtuke kamar mugu sai faman baƙin rai da hararan mutane. To naki yake so, ai yana gani na bai ce na haɗo mashi ba, sai yake sanya wahalar." Ta faɗa kan cikin yanayin zolaya tare da yin dariyar ƙeta a fili tana ɗan darawa. Na ce, "Wallahi anti, ba dan mama ta haife shi ba sai na ce yayi gadon mugunta sosai." Maryam ta juya tana faɗin, "La la, haka kika ce mashi? Bari na je na faɗa maji kin ce yayi gadon mugunta a gurin ta, don haka baki haɗo mashi." Da sauri na miƙe na sha gabanta ina cewa, "Don Allah anti, ki haƙuri, kada ki haɗa ni da mama. Bari fito na kawo mashi." Dariya ta sa min take cewa, "Ko ke fa, ai ke ce da shegen rashin ji, kike taɓa mai kayan shi, kike taɓa masa kayan shi." Na je ruwa a jug da cup cikin ɗan tiran su na roba, na fito mashi da shi falon. Yana zaune a falon har wannan lokacin, ya ɗauki kafan shi ɗaya ya ɗora akan ɗaya yana kallon news ɗin da ake a tashar NTA. Na kai turaren gaban shi na aje da zuma na bar gurin. Ya ce, "Waye zai zuba ruwan da kika girke kamar wata baƙauye haka da ke sai shegen sa ido?" A yatsune na ce, "Ai da mayar ƙauye ce ni." Ya ce, "Ke baki da kunya fa, dan na ga kina son raina na a cikin gidan nan ko dan kin samu guri." Na ce a hankali, "Ba dai a gurin ka ba na samu gurin ba." Ai da hanzari na miƙe na shige ciki kafin ya furta wani abu. Dan na bar shi baki buɗe yana mamaki da al'ajabi na, sai yayi kuta. Yana kutawa daidai Maji tana fitowa da alwalanta, domin ita sai ta jira kiran sallah kullum, haka ɗabi'an ta yake. Ta bi shi da rana tana cewa, "Kada ka so mu taɓa min yarinya, wallahi za a ji mu da kai a gidan nan." Da dare muna zaune muna cin abinci, kowa sai ci yake. Gashi ya shigo falon, wannan karan ya canza kayan jikin shi zuwa wasu ƙananan kaya masu matuƙar kyawu na maza. Ya zauna ba wanda ta yi azancin miƙewa ta bashi abinci. Ni ma da nake taimakon shi in bashi, sai na share shi kawai, don yanzu ban ganin kimar shi kamar da can baya. Wayana da ke gefe ya ƙara, don haka ne kai hannun sauri na ɗauka don ganin kwa ke kira na. Kabir ne ya kira, da sauri na ɗauka don kada ya kiran ya tsinke a lokacin. Da murmushi a fuska na nake cewa, "Assalamu alaikum sahibin rayuwa." Ya amsa da cewa, "Haba Fatima, kishin ruwan rashin jinki da ganinki yana son illata ni, amma ke ko a jikinki baki damu ba baki kira ni ko?" Na ɗan langaɓe kaina kamar yana kusa da ni, nace cikin yanayin tausayawa. Na ce, "Wayyo mamar Kabir, ina wala ba haka ba ne ba. Ka san yanayin karatun da na fara ne, babu hutu yanzu, amma ni ma na damu da na ganka din ai." Ya ce, "Sai ka ce da gaske Fatima, ke da har yanzu baki iya sakewa da ni ba idan ina kusa da ke. Ni da yanzu ina roƙon ki ki rage wannan masifar kunyar taki haka nan. A dan bani gurbi ni ma." Hankali ɗan saki wata yar dariya mara sauti na ce, "Yadda kake jin rashi na a kusa da kai, haka ni ma yanzu nake jin naka ai."
Ya ce aiko da na fi kowa sa'a a duniya, zuƙeƙe yarinya kamar ki tana jin kewan tsoho kamana haka. Maganar shi ta sa ni yar dariya da ban tashi ba, tare da langabar da kaina a hankali saman kujerar da nake kusa da shi. Wani irin tsaki muka ji ya sake tare da miƙewa tsaye na faɗa, "Maji, ni zan ɗan shiga gari, sai da safe." Ta ce, "Abincin fa ba za ka ci ba ne ba?" Ya ce, "No, a bar shi kawai, tea zan sha idan na dawo." Ya fita, Maji na faɗi, "Za ka gurin mugun halin naka ko? Dan na san dai can ka nufa." Bai ce uffan ba sai yar guntuwar murmushi da ya yana yaƙe ya fita daga falon. Madam ta ce, "Bintu, yanzu ga baki ɗaya kin canza daga Bintu kin koma wata mara kunya a can da ke. Wayan ma a gaban mutane kike yi babu kunya ba tsoron Allah." Amira ta ce, "Bar ta kawai, sai wata rana yaya ya fasa wayan, kamar ya fasa wayan nan dan ƙaramin aikin shi ne haka. Tambayi Maryam ki sha labari." Ta ce, "Aiko da ya biya ni wallahi. Ko da yake in ma ya fasa ai shi ya saya. Shi ya saya ma dama shi kenan aikin ga ya amai ya lashe kayansa kenan ko." Na suka sa ni a gaba suna min sheri wai suna son ganin Kabir ɗin nan da ya sace min zuciya haka mai da ni wata mara kunya haka. Na ce, "Anti Amira, ba fa yaro ba ne ba, matan shi biyu fa da yara biyar." Kafin na ƙara furta wani abu suka ce lokaci guda, "Mata biyu da yara Bintu, shine har kike wani rawan kai haka akan mai mata da yara, baki tsoron kishiya ne ke?" Dan na ba su labarin irin ta takaddamar da matar shi ta kawo min har gidanmu a ƙauyenmu. Cap ɗije, wallahi kin fara gani kenan, me ke cikin auren mai mata yanzu banda tara rashin kwanciyar hankali? Nace cikin yar muryata, "To anti, wanda ya samu ba da shi za a yi ba, idan haka ne fi min zama alheri a rayuwa na, Allah ya tabbatar mini." Amira ta ce, "Wallahi kina da ƙarfin hali. Ashe haka Bintu ke ni kam da ni ce da tun zuwan matar shi gidan mu ma mun rabu da shi wallahi. Alama ya nuna kenan ko a gida akwai matsala kenan." Kafin na magana sai muka ji mace tana cewa, "Ke kada ku zuga ta, Allah ya hana auren mai matan ne halan. Idan ku ba ku ita ai ta san ciwon kanta, ai ba ta ki abin da Allah ya kawo mata ba ko. Mace an yi wallahi yadda na ga kuna yi a gidan nan ba na auren mai mata kuma." Tsoki wata ta ce, "Tunda ke ce Allah ba sai ki zaɓa wa kanki abin da yake so ba mu gani ba." Dan dai muka ta hira akan Kabir da iyalin shi da kuma inda yake aikin shi. Washe tun da safe muka tashi da raba tsaraban mutanen Kaduna, ashe dankalin Irish ya sayo mai yawa, ina ga buhu guda ne ma, da manjan miya kowa wa kowansu. Sai da safe muka ta kasawa, aka kai wa kowa nata kasan, suka karɓa suna godiya cikin basarwa. Mace tana da wannan halin, komai ƙanƙanta abu sai ta raba shi ta ba wa kowa a gidan, sai dai in abin ya tsaya wa mutum, sai dai idan abin ya tsaya wa mu yaranta ne kawai. Bai shigo gida ba sai misalin 11 rana, lokacin mun fita zuwa gidan wata ƙawar Amira da matar yayanta ta haihu. Maji kawai ya samu a fat ɗin tana zaune tana gyara casba da ya tsinke ya shigo. Suka gaisa take tambayar shi, sai a lokacin kenan ya tashi. Oh, ya ce, "Maji, kin san na kwaso gajiya, shi yasa da muka dawo sallah na ƙara kwantawa." Ya ce, "Ina yaran da suka tafi ne? Ina son a ɗan yi min aiki ne kaɗan, wani magani wani mutum ya bani na Hausa nake son su dafa min." Sun fita zuwa gidan ƙanwar Amira yanzu nan, amma ai ba jima za su yi ba a can ɗin ba. Shiru yayi zuwa can sai kuma ya ce, "Amma Maji, wannan yarinyar sai kamar fitsara ta ya fara yawa fa." Mace ta ce, "Wa kenan kuma?" Duk da ta gane dai wa yake nufi din. Ya ce, "Wannan baƙon yarinyar taki mana." "Wa, wai Fatima kake nufi ko wa dai?" "Ita din kenan, don ban san sunanta ba ma ni." "Tsarin mai taimaka ko dan ta ceci rayuwanka da halakan shan ƙwayoyin da ta kwashe a ɗakin ka shine fitsarin da kake ganin tana da shi." "Kai ba Maji, ni ba nufi na kenan ba wallahi, amma ki duba yadda take waya da namiji a gaban mutane babu kunya a idanta." "Au, to idan bata waya da mai son ta ba, da kai za ta yi ne ko kuma yaya? Ko ko a nan za ta tabbata da su ba su aure ba, su da ba su son aure a rayuwarsu?" "Kai, ni Maji ba haka nake nufi ba fa. Kawai dai ina gudun kada ta bata sauran yaran nan ne kawai da irin fitsaranta." "Ita Fatima ce za ta bata yaran ko kuma ko kai da kake abin kunya a gaban su suna kallo? Kallo kuma babu yadda zan yi da kai. Akwai fitsarin da yafi yau da girman ka ana ganin ka a cikin maye babba da yaro ana min dariya." Duka da kanshi ƙasa yana da ya sanin maganar da ya ma a lokacin. Da ya sani kawai ya ɗauki matakin da ya ƙudurta a rayuwar shi final kawai. Dan ta ci gaba da faɗa masa maganganu masu tsuma zuciya na irin zubar mata da mutunci da yake ga idon mutanen duniya. Kanshi na duke sai ta fasa zuciyar shi take, ya rasa irin san da mace take wannan baran yarinyar haka wai. Wani irin zafi ran shi yake ji a lokacin da kar arada ce ta saukan mashi a ƙirjin shi. Ta sanyi AC da ke ratsa falon hakan bai hana shi zufa ba. Muna shigo gidan da murnar mu, yanayin da muka gansu ciki sai da ya tayar mana da hankalin mu. Suna gaida shi ya dago idon shi da suka kada suka yi mashi ja kamar garwashin wuta ya amsa musu. Me ya faru kuma? Ya Amira take tambayar shi tare da duban fuskar uwar tasu da ke zaune tana abin da take yi. Ya ce, "Babu komai Amira, kai na ke ciwo, bari na je na sha magani na kwanta."
Yana fita Amira ta juya gurin Maji tana tambayar ta cewa an yi wani abin ne kuma Maji? Sai dai shi dai ya sani, in ji Maji. Gaskiya ne bai so a faɗa masa wai kan an yi masa faɗa, sai ya koma kamar wani namijin zaki da shi. Shi ko yana fita gidan sashen shi ya nufa, ya faɗa kan katifar shi ya lamo da shi kamar wanda yake barci. Sai da barcin ba barcin yake yi ba, damuwa ce ke damun shi na bai san abin da zai iya farauto uwar shi ba, bai san abin da zai iya faranta uwar tashi rai ba, ya ji daɗin ta ba. A hankali wasu siraran hawa yake zuwa mashi, ya san mace tana da gaskiya don yau ba mai son cikin dubu a ce nashi ne ya lalace. Ya juya yana cewa wayyo ni wannan rayuwa, me na yi wa rayuwa ne ya koma mun haka a lokaci guda? Ba daɗi ga uwana, ba daɗi ga yan uwana, haka ma wasu al'umma garin da nake tare da su a can a da can baya. Shi dai ya san yayi iya yin shi akan ya daina wannan harka, amma sai kamar ya bari, sai kuma ya kuma tsinta kanshi da ƙara komawa ga sha kuma. Allah ya kawo min agaji a cikin wannan halin rayuwar da nake ciki. Wannan kenan. Yanzu al'amarin Aliyu ya kai har gidajen masu sayan fiye watan shi suke aiki, ko kuma su aike shi ɗau ɗakunan su na gauraye ya kai musu abu ko ya ɗauko musu, idan ya dawo su ɗan yi mashi ɗan isani na kuɗi ko wani ɗan abin kwaɗayi. Iyaye, lokaci muke yanzu da ba yarinya mace ce kawai zaka nisanta ta da irin waɗannan abubuwan ba, har ɗa namiji ma idan kina shi dole ne idan ke na akan shi, tunda dai in ya fara shiga adolescent ye ɗin shi na balaga. To yanzu ma ya kai yaro ko bai kai wannan shekarun ba, yawon yara ya yi yawa don sun san komai na rayuwa da birni da ƙauye. Mariya ba abin da ya dame ta binciken al'amarin ɗanta, sai alfahari take Allah ya hore mata ɗa mai hazaƙa ga tallanta. Ga kan talla gare shi yana sa'an samun ciniki sosai. Ba ta kula da cewa lokaci idan ya dawo baya damuwa da cin abincin gida, sai dai ya ce mata ai ya ƙoshi. Daga cikin masu aiken shi akwai wani matashi ana ce da shi Sisko, don irin wankan da yake yi na matasan zamani. Amma shi ba ruwan shi da 'yan mata, sai dai yawan son wasa da yara, musamman maza. Haka yasa Sisko yake son Aliyu sosai a rayuwar shi, don yana yawan ba yaron kuɗi ya sayo mai abu, idan ya da canji ko nawa ne sai ya ce ya bar shi kawai. Haka yasa har Allah Allah Aliyu yake da Sisko ya fito majalisar su hira. Idan bai gan shi ba ya kafa tambayan yau Sisko bai fito ba ne ba wai? Shi ko idan ya fito ya shiga wasa da yaron kenan, yana dan matsa shi cikin jikin shi har sai ya gaji, ya ce ya je ya sayo mishi wani abu daga cikin kayan zaƙi, ya ɗauki rabi ya raba ya ba yaron rabi, ya ce ya ɗauka duka. Su kuma mutanen da ke zama a gurin ba su damu da saka ido ba, su dai kawai suna ganin tasu ce ta zo ɗaya kawai, kamar yadda jinin mutane kan haɗu. Ranar Sisko bai fito ba har kwana 2, don haka Aliyu ya matsa har sai da aka mishi kwatancen gidan Sisko ɗin. Yana zuwa ya same shi a ɗakin da yake haya daga wajen gidan hayan, kasancewar shi goro yake daga ɗakin ƙofan gida. Kwance yake ɗakin rubda ciki yana kallon wani fim a tibin ɗakin shi. Yaron ya ɗan tsaya daga waje ya sallama, ya gane mai shi yake cewa, Aliyu mai fiye wata, shigo mana. Wa ya gwada maka gidana? Yaron ya ce tambaya ne aka nuna min, an ce baka lafiya shi na zo duba ka. Ya ce wa yaron ya zauna. Suna nan zaune yana ɗan mashi wasa ne yake cewa ya karɓi kuɗi ya sayo musu coke su sha da maltina. Yaro ya so suna sha suna hira, yake tambayar shi ruwan nawa ya ɗauko. Ya ce mai ta 300. Ya cire 300 ya bashi yana cewa idan baka son talla da kaga ɗaki na sai ka dinga zuwa muna kallo, sai na saye ma ruwan ko. Cikin jin daɗi Aliyu ya karɓi kuɗin ya fita yana godiya. Tun daga wannan rana yake zuwa gurin Sisko don ya san lokacin da yake gida. Wannan kenan. Raiha yanzu ba ta shayin kowa don ta riga ta bushe fitilar ta. Ko a wani yammaci sun shirya da Nura za su wani bikin wata ƙawar Nura ɗin a wani unguwa. A cikin 'yan an cika an yi yawa a gurin taron da taron 'yan mata ke gwada kwalliyarsu. An fara program ɗin ne Raiha da Nura suka ratso ta gaban mutane suka shigo inda ake reception ɗin. Idan mutane sha a kansu don kwalliyarsu gaskiya ba laifi, ko a gidan wa za su iya zuwa a haka. A hankali suke duban gurin da babu mutane da yawa a saman kujerun zaman da ke gurin. Can suka hango wata yarinya zaune ita kaɗai ɗan nesa da bango take zaune. Don haka can suka nufa su ma suka zauna. Sun so su basar da juna, amma sai take ce musu sannan ku fa. Su ma suka amsa da yauwa, ya garin dai? Ta amsa da lafiya lau. Kina tare da wani ne? Nura da ke gyara zaman shi yake tambayan yarinyar da suka sama a gurin ita kaɗai. No, ni kaɗai ce, ina jiran wani ne dama kuma ba a bar shi ya shigo ba, wai bai da pass. Kallon junan suka yi sai kuma suka yi ɗan yi murmushi kawai. A shi wannan bikin har da wani pass ake nuna cikin sa? Yarinyar ta ce wai haka suka ce maza ba kowa za a bar ya shigo ba, wai sai wanda yake da pass ɗin. Ok, ke kuma sai kika ƙyale shi kawai a waje ya zauna yana dakon ki kawai. Sissa, me naki a ciki? Me naki a ciki ne wai? Mu ne ba mun samu wajen zama ba kawai. Abin da ya ba yarinyar mamaki shine yadda haɗaɗɗun gaye ke zuwa kawo wa Suraiha gaisuwa har saman tebul ɗin da suke.
Wasu suka yi zaton tare da yarinyar suke, sai su dan so su kutso kansu gare ta, sai Riya ta dakatar da su da cewa, "Kai, wannan baƙuwar hannu ce fa, bata san kai ba tukunna." Bayan sun mata sannu masu ji da kansu din sun tafi, Nura ta juya gurin yarinya tana cewa, "Wai ke ya sunan ki ne?" Ta ɗago daga dannan wayar da take tana cewa, "Wani wai?" Ta ce, "Eh, ke mana." Yarinya ta ce, "Suna Nafisa Abubakar." "Okay, a nan garin ke da zama ne?" Ta amsa da cewa cikin ɗan ɗago kanta, "Eh, nan garin nake, muna zama ne a Sama Road ni da iyayena." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.